Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma. Shirin Ginshiƙin Al'umma shiri ne wanda muke gayyato mata, manyan mata ko matasa wayanda suka yi fice wajen samun nasarori, inda za su bayyana mana gwagwarmayarsu domin 'yan baya su ƙaru. Sunana Munira Ahmad Abdullahi. A tare da ni yau a cikin wannan shiri namu na yau muna tare ne da Hajiya Binta Bukar Dikko, wacce fitacciyar 'yar kasuwa ce mai dogaro da kai, inda za mu tattauna akan dogaro da kai da ita. Masu kallo, bari mu anshi wannan saƙon, idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin Barka da Safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, Sarki Goma, Ɗana Kowa Ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin Kandami Babbar Gayya, Canji Leƙa Gidan Kowa, ga shirin Ina Muka Dosa da maɗingin Idan Mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da
Barkamu da dawowa masu kallo, idan yanzu kuke kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Ginshiƙin Al'umma. Da fatan masu kallo kun gyara zaman ku tsaf, domin fa yanzu za mu fara wannan shiri tare da babban baƙon mu ta yau mai dogaro da kai, wacce aka fi sani da Hajiya Binta Dikko. Barka da zuwa, Hajiya Binta.
Barka ka dai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To ga kinan dai a fagen wato mata, inda ake wato nuna mata yanda za su yi dogaro da kai, kuma yanda za su san yanda za su tafiyar da al'amarinsu na yau da kullum a cikin wannan shiri na Ginshiƙin Al'umma. Duk da an san cewa mata, idan ba mata akwai damuwa. To da farko masu kallo za su so su san wato ɗan takaitaccen tarihinki.
Jama'a assalamu alaikum, jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hajiya Binta Bukar Dikko. An haife ni a ƙasar Lagos shekaru 40, sama da 40 da suka wuce, ko in ce na ba 45 baya.
Shekarun ne ba a so a gaya masu kallo.
Aƙalla dai an san duk wanda ya kai 40 to ya gangara.
Gaskiya.
A san kana da ɗan mutum ya riga ya samu experience na rayuwa. An riga an ɗan yi gwagwarmaya, alhamdulillahi. To na fara karatuna na firamare a can Lagos. Daga nan kuma na dawo Kano na ƙarasa zuwa sakandare, duka a Kano na yi. So a shekarun 1992 na gama karatuna na secondary school, wanda na koma Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, inda a nan na karanci sociology, social science department. Nan na karanta sociology na gama, na zo kuma na koma tsarin information technology, inda nan ma na ƙara samun wani digiri ɗin, na kuma samu Na'am, na kuma samu masters a harkar information management.
Ƙarin karatu kenan.
Kasancewa ta mai ƙaunar abu da ya shafi information, watsuwar abubuwa ko reaching out, irin ya zama dai kana da wani network, yawa alaƙa da jama'a a cikin locality ina, da kuma na zo na watsa ya shiga ya zama har ya shiga international.
Alaƙa,
Na kasance ina da yawan son harkar duk abin da ya shafi harkar na'ura, harkar neman ilimi dai na information. To da na gama masters ɗina sai kasance ba ina da tunanin ba wai lallai sai mutum ka yi amfani da kwalinka sannan za ka samu dogaro da kanka ba. Kwalin nan ana amfani da shi, karatu yana da amfani matuƙa ga 'ya mace, saboda abu ne da yake ba ta wani ƙarfin gwiwa na ta shiga cikin rayuwa, ta shiga duniya, ta shiga cikin jama'a ba tare da ta samu tsangwama ko kuma rashin gane yadda abubuwa suke tafiya na rayuwa ba. A kullum nakan ba da shawarar cewa 'ya Mace, kamar yadda Bature yake faɗa, irin ka yi educating ɗin mace kamar ka ba wa al'umma gabaki ɗaya ilimi ne.
Tabbas.
Eh, to dogaro da kai ba wai lalle wannan kwalin shine zaka ce sai da shi zaka samu dogaro da kai ba, a'a. Dogaro da kai yakan taso akan sana'o'i, akan irin ganin abubuwan da jama'a suke, kai ma kuma ka samu direction, ko ka fitar da wani idea naka na kanka, ka fito da wani abu wanda zai amfani dai al'umma.
Tabbas.
So abin da ya sa ya bani ƙarfin gwiwa akan harkar dogaro da kai, na kasance tun da na taso ina ƙarama ta, na ga mahaifiyata mace ce mai ƙwazo, mai ƙwazo, mai harkar nema, harkar yin duk wata sana'a da ta san cewa za ta sa ta kafu tun a can wancan lokaci. Ta kasance tana da wannan ƙoƙarin akan sana'o'i, tun daga akan harkokin kamar a ce su ɗan abin ciye-ciye, ɗan cincin, ɗan waye, irin wa'annan dai na zamanin su, yauwa, su kunun zaƙi, su tsumi, duk dai tun a can ikon haka dai muna kallon ta a cikin ruwa tsillim tsillim, duka haka za a yi, kuma tana samun dai dogaro da kanta.
Ƙanana ƙanana dai wanda ba a rasa ba, eh.
Mace ce wacce ba ta da nema a gurin wani. To wannan shine ya bani nima kamar a ce motivation, ya zama irin ƙwarin gwiwan da nima kuma ina saboda ganin dai ana yi a gidanku.
Ƙwarin gwiwa.
To kawo zuwa lokacin da har aka kawo lokaci muka zo muka girma, aka tafi karatu, har aka zo aka samu karatu mai ɗan zurfi. A gaskiya ba wai tunani na lalle lalle sai na yi aikin gwamnati, a'a, ko sai na yi wani aiki a ofis ba. Amma kasancewa kana ganin dai iyayen suna tallafawa da sauransu, bai ba mu samu ƙwarin gwiwar mu fito mu ga cewa ai mu ma ya kamata mu yi neman namu, mu yi dogaro da kan ba.
Kun nemi naku.
Sai daga baya da Allah ya zo ya ɗauki ransu kuma dai sai jajircewar ta zo maka a lokacin.
Afujaja.
Eh, afujajen ka fita tun daga wannan lokacin da sai ya zama duk wata sana'a da kasancewa za ka fita, sai ka kamanta ka gwada. An fara da ɗan siye da sayarwa, a ɗan kwaso kaya kaɗan a ɗan sayar, a zo a nuna mutane ko kuma mutane su sara a hannuna. Haka dai aka na fara tun daga farkon rayuwar ita abin nan ɗina, dogaro da kaina.
Shin kafin, ko in ce da zaki fara shi wannan sana'a taki, yaya yanayin jarinki yake?
So na'am.
Saboda mutane da dama, mata da dama suna ganin cewa idan ba wai wani maƙudan kuɗi suka riƙe a hannu ba, kamar ba za su iya dogaro da kansu ba.
Eh. Na'am. To ina so mata su sani cewa shi ita sana'a ba sai ka ɗauki wani hamshaƙin kuɗi ka riƙe sannan za ka yi shi ba. Sana'a ana fara ta ne da duk abin da ya samu, komai ƙanƙantar shi. Ban fara da babban kuɗi ba da na fara sana'ata. Nakan gode wa maigidana saboda mutum ne mai tallafawa mace. Duk yadda za ka yi, za ka fara, in ka ce ga sana'a, ba ma ruwan shi, ba zai duba a'a wace sana'a ce, yana dai so kai ta samun experience, ka ringa yi ɗin. To komai ƙanƙantar jarin sai a baka, sai ka fara gwadawa. Wata ran ya karye, wata rana mutane su riƙe, wata rana ka nema ma ka ga babu komai a cikin jarin. Jarin ba wani jarin kirki ba ne a wannan lokacin ma. Aƙalla in ka samu jari mai ƙarfi da yawa kenan, wataƙila a ce 20,000, 50,000.
20,000.
Na'am, 20,000, 50,000, sai ka ga ka yi abu da yawa da shi.
A lokacin.
A lokacin. Wannan ina magana kamar a ce shekaru 20 baya da suka wuce. Tun daga wannan lokacin nake yi, sai kuma na duba, a'a, to ai network ɗinka ma, kamar misali jama'a, al'umma haka, in ka buɗa za ka koyar da jama'a abubuwa da yawa. Su ma duk hanyoyi ne na dogaro da kai, ba sai saye da sayarwa na kaya ba. Akwai abubuwa da yawa da za ka iya yi da zai sa mutane su gane cewa dogaro da kai ba abu ne da sai ka ɗibi maƙudan kuɗi ka zuba ba. In ka fara da kaɗan, kana ta grooming, kana duba shi, kana abin nan ɗin shi, a hankali sai ka ga ya je ya zama wani abu. Alhamdulillah, yanzu rayuwa ta zo da ɗan sauƙi, abubuwa sun sauƙaƙa. Za ka ga da wannan waya da ake da ita, salula ta hannu, sai ka yi kasuwanci da yawa, national, international, duka duk abin da kake son yi sai ka yi a cikin wayarka, har ka yi ka gama ma baka ga mutumin kun zauna da ido da ido, kun zauna da shi kun yi wani meeting ko wata tarayya akan abin dogaro da kai ba. So abin da nake kira dai ga mata shine su gane cewa dogaro da kai abu ne da ya zama dole akan ƴa mace. Dole ne kowace mace ta ya zama tana da hanya, ba kada ta kalli kwalin karatunta. Duk mun yi karatun, mun yi karatun, kuma daga baya duk an zo dai an yi aikin gwamnati. Yanzu ka duba ma, yawanci ma'aikatan gwamnati su ne a cikin harkokin kasuwanci da sana'o'i.
Don haka idan mutum ya ce zai dogara lallai da wannan albashi, to a gaskiya rayuwar za ka ga yadda ake ta ƙiƙiƙaƙa, ana ta ja, ana ta tafiya, za a kai lokacin da abubuwa sai su kakare wa mutum, sai mutum ya rasa yadda zai yi.
Haka ne. To kamar dai yadda kika faɗa, kin ce mijinki ya kasance wato mai tallafa miki, wanda ko da jarin ya ɗan ɓare zai ɗan tallafa ko da ba yawa.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Shin akwai wani biyayya ne ko kuma wani irin kula na musamman da kike mai ne da har yake barin ki kike yin irin wayannan abubuwan? Saboda akwai mata da dama sai su ce sun rasa me yasa mazajen su ba sa so su bar su su yi irin wannan kasuwancin, suna ganin ko kamar sun gaza ne a wajen kula da shi da har zai iya hana su yin abin da suke so.
To a gaskiya ni ina ganin idan har Allah ya haɗa ka zama da mutum, ba yadda za a ce namiji ba zai ji daɗi a ce mace tana tallafa mishi akan wasu abubuwa ba. Ita rayuwa yau gare ka ne, gobe ga waninka. In kai ne yau kuma gobe wataƙila ba kai ba ne. To duk namijin da za a ce wai a'a a'a yana baƙin ciki don mace baya so ya ga tana samu, to a gaskiya ina ga rayuwar shi a can rayuwar can baya yake rayuwar shi, ba a yau ba.
Saboda an sa irin an sha tattaunawa da maza haka, sai su ce su ai matansu ba za su yi irin wayannan kasuwanci ba kuma ba za su je aiki ba.
Ba za su yi kasuwanci ba. Eh to irin wa'innan mazajen, to ba mamaki irin suna ganin kamar su sun isar mata, suna da komai da komai da za su iya ji da ita kenan. Za su duba ta ta ko ina, ta kowane angle za su mata, kuma za su yi wa duk wata damuwarta na danginta da sauransu duka za su yi. To amma akwai rayuwa wacce wani lokaci kana abin da kake tunani ba shi ba ne, rayuwa na iya canzawa ko yaushe. To idan ita macen nan, matan nan taka, ka kafa ta tun daga kamar ƙasa, daga farko farkon ta, ka tallafa mata da ba wai dole sai da ma dukiyar ba, ya zama ma ita za ta sa jarinta, amma kai ya zama ka tallafa mata da ƙwara ba ta ƙarfin gwiwa. Ƙwarin gwiwa irin ka nuna mata idan tana sana'ar kada ya zama abu da zai ringa damun ka dan irin jama'ar ta da take mu'amala da su, ko kuma ana zuwa ko saye da sayarwarta, ko zuwa yawan zuwa gidan ka nuna baka so. A hankali a hankali idan ta yi ƙarfi kai ta yi wa. Saboda duk abin da za ta amfana 'ya'yanka ne ko kai ko gidanka. Yawanci amfanin da za ka gani a nan dai za ta yi amfani da dukiyar da za ta samu. Za ta dogara da kanta, abubuwa da dama ba sai ta jira ka ba.
Haka ne. Haka ne.
Za ta yi. To su ma matan wani lokacin abin da ya sa mazan suke da shakkar abin nan ɗinsu, wani lokacin matan ba sa kiyayewa. Ba sa kiyayewa, sai ki ga mace wataƙila a gurin in ta zo ta samu sai ta ringa ganin ai ta riga ta yi ƙarfi, nata ne, ko kuma ta nuna ai da ƙarfinta ta samu ko zufarta ce, ba ta duba da damuwar shi mijin, abin da ya shiga a farkon rayuwarsu da tallafa mata ɗin da ya yi, duk sai ta manta. Duk sai ta manta. Wannan kin ga yana gaskata mana cewa dama ita mace duk yanda za a yi, akwai matan da saboda rauni namu da Allah ya mana, wani lokaci sai kiga muna da mantuwa.
Haka ne.
Sai mu manta duk wannan alherin da aka yi, sai mace ta shine abin da yake sa wasu mazan suke ganin ba sa so mace ta yi ƙarfi dan kada ta zo tana nuna musu wannan wulaƙanci.
Kamar dai yadda kika ce kuma kin ce a shekara kamar 20 da suka wuce ne kika fara kasuwancin nan, inda a yanzu idan aka duba a lokacin da kuma yanzu an ɗan samu ƙarin wayewa, inda haka zalika a yanzun ma za ki ga cewa idan mace a arewacin Najeriya za ta fara sana'a ko ta tafiye-tafiye zuwa saro kaya, sai ki ga ana mata wani kallo na daban.
Na'am. Na'am.
Shin a lokacin ba kwa samun irin wannan matsalar tsakanin ku, ƙalubale tsakanin ki da ko ƴan uwa ko abokan arziki da iyaye?
Ƙalubale. To kamar yadda na faɗa shekaru 20 baya da suka wuce. To ni dai alhamdulillah, saboda yanayin kasuwanci na da na shiga, na shige shi kusan in ce da ƙarfin gwiwata saboda ina da wayewa. Wayewa na saboda na samu ilimi, shi yasa na ce ko mutum zai sana'ar yayi ilimi. Ilimi yana da amfani ƙwarai. Saboda duk inda zaka kama ludayinka, in har kana da ilimin, ka san ta inda zaka kama shi. To a wannan lokacin shekara 20 baya da suka wuce na maganar da na ce miki na shiga sana'o'in saye da sayarwa, na fara shi kaɗan ne. Ba abu ne da nake tafiye-tafiye in je nan in je can, a'a. Na fara tun a gidana ma a lokacin nan, duk da dai cewa lokacin wayar salula ba ta yi wani ƙarfi ba, su landline ne zaka buga. Kamar yadda na faɗa na ce mahaifiyata ta bani wannan motivation ɗin, sai na fara haɗawa da ita, sai ta aiko, ba sai na je ba.
Ba sai na je ba, kai aiko min kawai za a yi, ni kuma in san yadda zan kukkulla in sassaida, in masu sari ne su sara a hannuna. Ana haka ana haka, sai na zo na fara gane cewa a'a, to ai zan ma iya haɗawa da 'yan kasuwa haka da ke cikin garin Abuja ma. Kuma baya ga wannan ma, sai na ga to akwai ƙananan ƙananan sana'o'i kamar su abin sha, su ruwan nan, wannan da kake gani sana'a ce mai girma. To sai na fara wannan, na fara babu wanda ban yi ba. Na zo kan su ɗan kunnaye.
Kamar wane da wane, saboda masu kallo za su so su san.
Yawwa. Yawwa, su ɗan kunne, su sarƙa, takalman mata, kayan yara, duka wa'annan sai da duk ba wanda ban taɓa ba. Wani kaga ka fita, wani kuma kaga cewa bai karɓe ka ba, sai ka haƙura. To da haka aka fara, sai na zo na koma kuma na ce kai, ai tunda na iya wa'annan kuma, to bari in shiga harkar abinci. To harkar abinci da na shiga ita kuma sai ya zama ba na so in yi shi ƙanana ƙanana irin abin nan. Sai na fara da tallafin mai gidan nawa, har yanzu ba zan manta ba, haka irin aka da aka abin nan ɗin shi, sai ya ce kai, ai kawai to ki zo ki tafi Sheraton, ki je kawai ke ma ki koyi wa'annan abubuwa. A nan Sheraton a nan Abuja haka aka kai ni na yi training, na samu na zama certified caterer. Da na zama certified caterer, sai na zo sai ya da yake abin nan offices sukan yi irin breakfast meetings, irin su lunch ya wato da irin wannan na fara. Sai aka zo na fara catering, sai a zo can ana haka, sai aka samu na samu Galleria a International Conference Center, wanda akan samu akan yi irin su presidential meetings, abubuwa haka, irin a zo a cikin International Conference Center, sai in samu kwangilar misali dafa abincin mutum 1,000, dafa abincin mutum 2,000, irin wannan. To shi ma wannan muka taɓa shi muka yi can ina haka kuma sai network ɗina ya ƙara girma, sai na fara haɗuwa da mutane waɗanda kamar zan ce irin sai na fara international businesses. International business ba wani abu ba ne, za ka tafi maybe ka je Dubai, ka je China, ka je India, duk inda ka je dai za ka ɗan tattaɓa wasu abubuwa, sai ka ga ka samu.
Kin san a wannan tafiye-tafiyen ne yawanci mata ake samun akasi da mazajensu.
Da mazajen, ƙwarai da gaske. To ni alhamdulillah yawanci wannan tafiye-tafiyen ma da mai gidana mukan tafi. Idan ya ɗan abin da sai ya ɗauki hutu, sai mu je harkar wannan kasuwancin. To daga baya ma kuma sai ya zo ya zama tafiyan ma ba ta ma ba sai ka yi ta ba, saboda zamani ya zo ya zama ba sai ka je ko ina ba. Kana daga zaune a gidanka sai kai komai a wayarka. In order ne za ka yi, za ka yi a wayarka. In ma me za ka yi duka dai gashi nan. In kuma meeting ne ma yanzu ana yi, kana kallon su ƙuru-ƙuru, su ma suna kallon ka, sai ku kunna ku yi hirar da za ku yi ta meeting ɗinku. Ana haka ana haka muka zo na zama to na gane cewa to akwai abubuwa na na'ura kamar su digital money, kuɗin na'ura, su waye duka dai, sai na ga su ma abubuwa ne da mutum duk in ka taɓa. Ina fara taɓa na harkar digital ɗin nan, sai na ga ai ta ma fi komai sauƙi da kuma bani dogaro da kai.
Sauƙi.
To a nan ne na ƙarfafa harkar, aka zo aka fara wannan, muka fara harkar na'urar nan ana ta yi. Yanzu rayuwata ta riga ta zama na'urar ce kawai. Kuma kar ki manta na gaya miki cewa ni information, na karanta information technology, na riga na san duk wa'annan abubuwa.
Abubuwa.
Don haka sai na ƙarfafa a nan, sai kuma Allah ya haɗa ni na samu international business partners. Sai ya zama duk sanda zan abubuwa na da duk experience da zaka samu masu kyau da marasa kyau, duk na zo na yi overcome, na sun zo sun wuce. Na riga na fahimci komai, na zo yanzu duka inda zaka kiyaye ka san, inda zaka kiyaye, inda zaka gyara ka sani, inda zaka samu ka sani. Har yanzu kuma ba wai na ajiye sana'o'i na kamar kayayyakin amfani na gida ba ne, har yanzu ina yin su.
Amfani.
Har yanzu ina yin su. Shi yasa na ce miki sana'a goma maganin mai gasa.
Haka ne.
Don haka ka taɓa kowanne, yana da amfani. Dogaro da kai abu ne mai mahimmanci a rayuwar 'ya mace gaskiya. So kirana dai shine ya kamata mutum sai ya duba da matsayarka da inda Allah ya ajiye ka da addininka duka dai.
Irin abin da za ka iya daidaita.
Yawwa, irin abin da za ka dai duba duk abin da ya zama matsakaici shine mafi alkhairi.
To masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa da mu da babbar baƙuwar mu ta yau, inda muke tattauna akan dogaro da kai. Masu kallo, bari mu anshi wannan saƙon, muna nan dawowa.
Mun ɗauki kambun sha ambato sha kallo, farin wata sha kallo, don inganta buƙatar masu kallo. Shi yasa takenmu ya zama sabon zubi, sabon tsari don mai kallo. Kama daga zangon nishaɗi, a inda muka tanadi taskar Kannywood, kiɗe-kiɗen ƙetare, kana da fayyace sirrin da ke cikin shirin fina-finan Kannywood, kana ga ɓangaren sabon jini, 'yan mata da samari, kama daga shirin dandalin mata, labarin zuciya, wasanni, kana da madugun shirin Barka da Safiya. Sabon zubinmu yana ɗauke da duniyar adabi, Sarki Goma, Ɗana Kowa Ne, sirrin girke-girke, ga kuma shirin Kandami Babbar Gayya, Canji Leƙa Gidan Kowa, ga shirin Ina Muka Dosa da maɗingin Idan Mikiya, kashin farko da kashi na biyu. Mu dai kullun cewa muke, mai kallo kalli abin kallo, ka sha kallo a farin wata sha kallo.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da ke.
Masu kallo, barkamu da dawowa a cikin shirin Ginshiƙin Al'umma. Idan yanzu kuke kasancewa da mu, muna tare ne da babban baƙuwanmu Hajiya Binta Bukar. Barka da dawowa, Hajiya.
Barka ka dai.
Kamar dai yadda muke ta tattauna a ɗazu, muna magana akwai yadda mata za su dogaro da kai, inda akwai matan aure da dama da suke son yin sana'a wanda kamar yadda dai na tambaye ki ɗazu mazajen su ba sa ba su dama. Shi ne nake tambayan ki cewa kina ganin akwai wani kula na musamman ko wani abu ko akwai sigar da mace za ta fito wa mijinta har da zai iya barinta ta yi sana'a?
Mafi akasari shi namiji ba abin da yake so a gurin mace irin kula. Kula ita ce babbar abu na farko da mace ya kamata ta ba mijinta. Namiji yana son ladabi, yana son biyayya. Kulan nan ba wani abu ba ne, in dai har dama kika shirya kika ce zaki auri mutum, to ya kamata a ce kin san yadda zaki kula da namiji. Dan idan baki da ladabi da biyayya da haƙuri da biyayya, bin shi a hankali, mai biyayya, ki bi shi a hankali, ba wai a'a kin nuna mishi kina so ki yi sana'a ko kuma kina neman abin da zaki dogaro da kanki, sai kuma kika kasance baki da lafazi, ba kya mishi biyayyar da ta dace irin har ya saurare ki, ko kuma yana ganin take-taken ki cewa in ya baki dama zaki zo ki kawo mishi raini, to kin ko ai babu biyayya. To da zarar an ce babu wannan biyayya, to a gaskiya namiji zai ringa shakkun cewa in kika samu dogaro da kai, to fa yana cikin danja. Dan idan kika samu dogaro da kai, ya zama kenan ba kya neman komai gurin shi. Kin ga rashin kunya da rashin ladabi, rashin biyayya ya ƙaru. To shi yasa nake ganin mata ya kamata mu zama masu kwantar da kai a wurin namiji. Ba wai dan ya shi a ce jarin daga jikin shi zai fita ba ne, a'a, ba shine dalilin da zai sa ki kwantar da kai ba, saboda ibada kike yi. Kina zama da shi kaɗai ma ibada ne. To kina tare da shi, kina kuma neman dogaro da kai. To in bai baki daman nan ba fa, babu yadda za a yi ki samu wannan dogaro da kai. To abin shawara a nan shine ki zama mai ladabi, mai biyayya. Saboda shi namiji ba shine zai saukar da kai ba, ke ce za ki saukar da kanki. Kuma ki manta daga ina kika fito. Kin fito a'a iyayenki sun fi matsayin shi, a'a da sauransu, wane ne shi ɗin nan dai shine rayuwarki. Don haka dole ki yi haƙuri, ki mishi ladabi, ki mishi biyayya. Wani lokaci za ki nemi dogaro da kanki, nuna mishi kina so ki samu dogaro da kanki, kina neman ko jari ko wani abu, kina tare da shi, irin ya ɗan dinga jan aji ko yana hana ki ko ya dai dinga jan magana bai bakin ba, to ke kuma sai ki yi haƙuri. Idan har tsakani da Allah kike haƙuri, to za ki iya jurewa ki kai ƙarshen haƙurin. To amma idan kina yi ne dan dai kawai wannan lokacin ke dai a dai samu a sallame ki, to ko za ki samu matsala, saboda za a kai lokacin da haƙurin ki zai ƙure. To amma in har kin sa ma zuciyarki din cewa ibadar kike yi, to bari in mashi biyayya, shi da kanshi wata rana ba sai an yi magana ba zai ga ai ya dace ki samu dogaro da kai.
Ka ɗan fara wani abu.
Ki ɗan fara wani abu ko yaya a cikin gida, ba sai da wani babban wani abu ba, a cikin gidanki.
Shin kina nufin akwai kasuwanci da dama da ake a cikin gida wanda mata za su iya dogaro da kansu da shi?
Ƙwarai da gaske. Kin ga kafin in muke maganar ma zuwa zamanin yanzu da ake abubuwa a waya, tun can dama can ma mace ba sai ta fita ba. Ba sai ta fita ba, fitan sai ya zama dole ake yin shi. To idan kika samu abu ne da zaki iya juya a gida, ba a cewa a'a ki zama dillaliya, ki dinga tara mata a cikin gida, a wannan ya zo ya fita, wancan ya zo ya fita, a nan ne ake samun matsala a tsakanin
Kin san wani sa'in ma irin kasuwancin na gida akwai zaki ga mata masu ƙazanta Wayanda suna irin wayannan kasuwancin ba su san lokacin su ba, ba su san lokacin yara ba, ba su san lokacin miji ba, ba su san lokacin da za a gyara gida ko a yi girki da sauransu.
Ba su san yadda za su gyara. Kwarai da gaske, wasu matan yana kasancewa haka. To amma shawara ita ce, ita mace ya kamata a ce duk ko ta ina ta tare. Ai ke ce mai gina gida.
Haka.
Don haka dole ki san lokacin da ya dace ki yi sana'arki da lokacin da ya dace ki kula da yaranki, don yara suna da haƙƙi a kai. Amma za ki ga wani lokacin sana'a tana sa mace ta manta cewa tana da yaran nan suna da haƙƙi a kanta. Wata ko girki ba za ta yi ba, wata za ta ɗora girkin kuma zai ƙone. Wani lokacin kuma za ki ga wata ita mai aiki, mai aiki, mai aiki. Ana cikin harkar mai aiki ce za ta yi komai da komai, 'ya'ya kuma ba lokacin da za su koyi komai ma. Saboda in ba nuna wa 'ya'yanki, ke kika zauna a matsayinki na mace kika jajirce kika nuna musu su yi din ba, wata bata isa ta koya wa 'ya'yanki abu ba. Don haka sai ki kare kina ta training din mai aiki, 'ya'yanki kuma su tashi sakaka babu wani kula. To don haka dole ne mace ta samu lokacin 'ya'yanta, ta samu lokacin mijinta, miji musamman, saboda shi ya ajiye ku baki ɗayan ku da ke da 'ya'yan har masu aiki. Akwai maza da yawa da zaki ga sun gaji da irin wa'annan ko in kula na mace din. Mun sha jin labari namiji ya auri mai aikin shi, saboda mai aikin nan ita take kula da shi, ita take kula da 'ya'yan shi, ita take kula da gidan shi, duk abin da ya kamata mace ta yi mai aiki ce take yi. To ku kin ga tunda ita take yi, to ta zo ta zauna ta a matsayin mace ta ci gaba ita ma da yin abubuwan da take yi, ita ma kin ga ta fara samun lada. Ba wai ana cewa auren mai aiki ba shi da kyau ba ne, a'a, amma mace ke ce kike ba da wannan dama. Ba a ce ba kyau ba, a ce kuma kada a yi shi ba, amma ya kamata a ce mace dai ya zama kina da lokacin komai, kin ware wa komai lokacin shi, kina da lokacin mijinki, kina da lokacin ƴaƴanki, sannan kina da lokacin kula da kanki saboda shi mijin naki, kuma kina da lokacin kula da gidanki da tsaftace gidanki. Dan idan aka ce wani lokacin kuma za a biyo sana'a, musamman sana'a ta salula, ta wayar salula ɗin nan, a gaskiya da yawa mata kuma sukan ci zero.
A daidai wannan lokacin nake so, a matsayin ki na uwa, nake so ki jawo hankalin wato masu kallo, musamman ma mata da zaki ga akan wannan dogaro da kan irin wannan matsalolin yanzu da suka zama ruwan dare a Najeriya na fyaɗe yake faruwa da 'ya'yansu, inda mace zaki gani sabida tana aiki ko kuma tana kan salula, wani sa'in 'yarta ta zo ta ringa gaya mata abu ba ta son kula ta, nan ko wani abu ke faruwa inda da ta sa ido da wuri da irin wayannan matsalolin ba za su ringa faruwa ba.
To kin ga shine maganar da na yi ta cewa dole mace ta zama ta jajirce, saboda hakki ne. Jajircewar ya zama idonki yana gani, kunnenki na ji, hankalinki kuma yana jikinki. Abubuwa ne da ba kowa zai iya ba, macen ita Allah ya bawa. Namiji ba zai iya ba. Shi yasa aka ce su su fita. Sun fita sun je nema, to ke a cikin gida yawanci misali yanzu 'yan mata da suke tasowa, za ki ga yarinya waya kaɗai ta sani. Tana riƙe da waya a cikin irin wannan harkar. Shi yasa waya, duk da cewa waya ta zama mana alkhairi, tana taimakawa rayuwarmu ta hanyoyi da yawa, to rashin amfaninta ya fi yawa. Rashin amfaninta ya fi yawa. To a ina ne za a yi wannan gyara? Gyara ɗin yana kanmu ne mata. Mu mata mu ya kamata a ce mun san lokutan da ya kamata ka bar 'ya mace tana, dan a cikin waya ake komai.
Tabbas.
A cikin wayan nan ake ba abin da ba a yi.
Ba abin da ba za ka koya a waya.
Kana zaune kana nan, wani ma ba ma magana fyaɗe ba, da san ranta ma yarinya mace a gidan iyayenta, sai ka ga duk irin waɗannan abubuwa marasa kyau suna ta faruwa. Masu aikin ma yanzu su ma hakan ne, saboda su ma masu aikin yanzu suna riƙe waya. Ni na san gidan da mai aiki duk saboda irin wannan lalata ta cikin waya sai da aka sallame ta, saboda ba wani abu ba ne, duk ya zama abu mara kyau ne a rayuwarmu. Wayar ba ta da kyau, duk da cewa tana taimakawa, to ya danganta da yadda ka saita tunaninka, yadda ka yi amfani da ita. Za ka yi amfani da ita ta hanya mai kyau ne ko kuma za ka yi amfani da ita ta hanya mara kyau. Sannan kuma 'ya'yanka kana sa musu ido ne ko ba ka sa ido, saboda kai ma kana nan kai ma rungume da wayar, kana can ka ce wai kai nema kake yi, sana'a kake yi a cikin waya. To ya kamata dai mutum ya san cewa duk da cewa ana neman dogaro da kai a cikin waya, ana neman dukiya, ana neman kuɗi, ba abin da ba a yi, ya kamata a san cewa ana buƙatar lokacin da za a duba, a yi duba ga abin da yara kuma suke yi, musamman 'ya'yanmu mata. Saboda duk waɗannan abubuwan su suke haifar da su fyaɗe da suke faruwa, fyaɗen nan da ake magana, su kidnapping, komai duk a cikin waya ake ƙulla komai.
Ake haɗa shi.
A waya ake ƙulla komai. To don haka iyaye mata, in as much as muna son mu ringa yin abu na dogaro da kai da me ya kamata, kuma mu jajirce wajen duba abin da ke faruwa ta wannan ɓangaren. Saboda duk dogaron da kai da zaki samu, duk abin da zaki, idan 'ya'yanki kuma suka ɓaci, ai bai amfani ba. Ba amfanin da zaki da shi.
To idan kuma muka karkata ta ɗayan ɓangaren, inda akwai sana'o'i da dama da mata za su iya yi, wanda za ki ga mazajen su haka zalika sun bar su su ɗan nemi wani abu, amma su matan suna ganin cewa kasancewar mijinsu wani babba ne a wani kamfani ko kuma babanta wani ne, ita kamar tana rena sana'a, akwai sana'o'in da ba za ta iya ba, musamman ma mata yanzu da suka gani an je an yi digiri, an yi wannan, an yi wancan, an tafi nan ƙasar an yi karatu, suna ganin cewa ai dogaro da kai na wa'anda ba su da ilimi ne. Shin me za ki ƙara game da haka?
In baki manta ba, a farkon maganar mu ban fara maganar dogaro da kai da sana'o'i da farawa da komai ƙanƙantar farawar ba, sai da na miki bayanin cewa ni ɗin nan ina da masters. Duk wata mace da take zaune a gidan mijinta take nema dogaro da kai ta samu na magana ya zama tana da ilimi, to za ta san cewa ai shi ilimin ba abinci ba ne, ba kuma shi ne zai taimaka miki tafiyar miki da rayuwa ba, tunda ba kuɗi ba ne kike ɗauka. Sai kin yi amfani da ilimin naki, sannan kuma kin yi amfani. To wa'insu suna rena sana'a ne ba don wani abu ba sai don tunanin matsayi. Matsayi kuma ba a tafiya ko ina da shi. So duk yadda mace ta kai da tunanin a'a ita wata ce, a'a kaza, idan har farawar da kaɗan shine abin da Allah ya hore miki, to ki fara da kaɗan ɗin, komai ƙanƙantar shi. Ki fara kaɗan, ki girma da a cikin abin da kike yi. Saboda in baka fara ɗin ba, shine a nan matsala take. Amma da zarar aka ce mutum ya fara ɗin yana yi, ko yaya yake, mace ta dai ɗauki cewa sana'a dogaro ce da kai.
Ka dai fara ko yaya ne wata.
Kuma da jajircewa da nacewa abu, in baki iya ba ki nemi wanda ya sani ya iya ya koya miki. Gashi nan yanzu muna nan muna training ɗin yaran mata da ke tasowa, wanda duk zai iya, muna nuna musu gashi yanda ya dace su yi neman nan, tunda mu mun riga mun samu, mun shiga, mun ga mai kyau, mun ga mara kyau, ka riga ka gane hanyoyin abun. To idan mace ta samu dama ta fara kaɗan, ya fi a ce ma ta fara da babban abin nan ɗin. Saboda shi fara babban ba za ki samu experience ba, ba za ki gane damanka da hagunka ba, ba za ka gane yadda abubuwa suke tafiya ba.
Yadda abubuwan suke.
Amma kana yi, kana faɗuwa, kana tashi, in za ka faɗi sau 1000 ka miƙe sau 1000. Ya fi a ce a'a ka faro daga babban wuf ka faɗo. Kin ga ai ba magana.
Gaskiya ne. Shin wane irin gwagwarmaya ko ƙalubale kika samu daga shekara 20 zuwa yanzu na dogaro da kai ko sana'a da kike yi?
Madalla. An samu gwagwarmaya da yawa a cikin shekarun nan 20 da nake magana, tunda a cikin shekarun nan 20 dai na san ina nan active akan gwagwarmayar. A ce na farko, wani lokaci za ka ga da yake ya haɗu min da irin su a'a haihuwa, kula da miji, duk da dai ba aiki ne na ina da lokaci a lalle lalle in je lokaci kaza in dawo lokaci kaza ba, amma ina taso da iyalina ne lokacin. To kin san haɗawa da taso da iyali, gashi ba ka ƙware ba ne, ba ka san shi ba ne, amma kana taso da iyalinka kuma kana ƙoƙarin ka ga ka dogara da kanka, ka haɗa da neman sana'o'i da yin abubuwa.
Ka haɗa wani abu.
Wasu zaki ga kawai taso da iyalin kaɗai suke, ba ruwansu da sana'a, ba ruwansu da nema. Wani kuma sai ya haɗa da nema, wani kuma neman ne dai kawai irin zai yarda wancan ɓangaren.
Kawai.
To gaskiya na samu ƙalubale da yawa ta gurin irin ina fama da jama'a, ina fama da sana'ar da zan yi in taɓa, dan ni ban yi sana'a ɗaya ba, na yi kala kala, na yi da yawa.
Ga 'yan bashi.
Ga 'yan bashi da kake fama da su, wani ma har abada ya dama ya sa zuciyar shi ba zai biya sa ba.
Ba zai biya.
In ya karɓa ya karɓa, kawai ya ci gado. Don haka haka aka yi ta faman gwagwarmaya da mutane, kuɗi su ɓata, ka zo kai tagumi ma wataran babu yadda zaka abin nan ɗin, amma duk da haka ka ƙuƙƙulla, ka ƙara, ka ƙara tashi, ka ci gaba. Da haka da haka da haka har Allah ya kawo mu ana zuwa yanzu, inda yanzu mutum ya riga ya samu, ya zan ce ne, yawwa, ka riga ka gane kan kasuwancin, ya zama sai dai ma kai ka ba wani shawara ko.
Basira da sauransu akan kasuwanci.
Kuma duk wanda insha Allah ya zo har ya nemi wata shawara a wurinka, ka nuna mishi, tunda kai ka riga ka gama shan wahalar, to kin ga ba za ka nuna mishi hanyar wahalar ba, sai ka nuna mishi yadda zai yi shi ma ya succeeding. A yanzu gaskiya suna sa yaran mata suna samun abubuwan ci da sauƙi, kusan in ce suna samun shi da sauƙi fiye da yadda mu muka same shi cikin wahala.
Lokacin.
Eh, don haka yanzu abin ya abin nan an samu gwagwarmaya sosai. Wata rana na mutane ne ma za ka karɓa, duk dai ka dilmiya dai ya bata, kuma dai ka zo ka ci gaba. An sha faɗuwa ana tashi, ba a faɗuwa a kwanta.
Shin kina ganin a matakin da kike yanzu akwai lokacin koko akwai matakin da zaki kai, ko kina jiran wani lokaci da zaki iya daina kasuwanci ko dogaro da kai?
Kai, ai shi dogaro da kai ai rayuwa ce gaba ɗayanta, ba ta da ƙarshe. Ko ina, kowane level mana matsayi ka kai, akwai nashi damuwar na daidai wannan lokacin. Na baya ba kamar na gaba ba ne. Matsalolin da ke gaban gida aka ce ai yawan kuɗi iya shi kuɗinka iya shagalinka.
Haka ne.
So iya matsalarka iya kuɗinka iya matsalolinka.
Nan da
Don haka ka daina, ba za ka daina ci gaba da abin nan ba.
Nan da kamar shekara 5 haka, ina kike hango kanki, duk da dai a yanzu dai mun san cewa kin kai iya watakil matsayin da kike buƙata?
To gaskiya kusan in ce ni dai a cikin matan arewa, mata waɗanda suka taso suke abubuwa na neman dogaro da kai da abubuwan da na san ina yi, na san cewa na jajirce a kansu, ina ganin a gaskiya in aka ɗiba a ce misali mata da suke da jajircewar tunanin nan da shekara 5 za su zama wani abu akan abin da suke yi, ina ga a cikin 100n farko zan shiga. Nan da shekara 5 ina hango ni a kan layi na, ina hango ni a matsayin kusan a ce in dai ban zama president ba, to zan zama vice president.
Insha Allah.
To shine tunani na gaskiya a nan shekara 5 nan gaba da suke tafe, irin abin da na sa a gabana, gaskiya ina sa ran matsaloli dai an riga an wuce gurin su, kuma yanzu ci gaba ne da yardar Allah.
Gaskiya ne. To wane irin nasarori kika samu a kasuwanci?
Ni nasarori na suna da yawa gaskiya. Na ɗaya, experience ɗin da na samu na baya ya koya min ƙarfin hali. Ba abin da nake shakka in dai nema ne. Ba inda kuma nake shakka shiga in dai nema ne. Duk inda za a ce gashi nan eh ƙaruwa ce, in dai babu laifi a cikinta, legal ce, ba wani abin nan ba, to ko zan je wurin in Allah ya yarda. Nasarorina na same su daga nan gida Najeriya har zuwa America.
Masha Allah.
Na samu partners da nake business da su, kuma na samu jajircewa akan abin da nake yi da su daga nan Dubai da Sudan da Egypt da America. Ina da partners da idan na abin da ka har da su irin Bulgaria, su China, Macau. Duk abin da ke kuma ina zaune a gidan Najeriya din ma kuma aiwatarwa nake, ban fasa ba. Na'am, kuma alhamdulillah an samu nasarori da dama, an samu ci gaba, an ga mara kyau, an ga mai kyau kamar yadda nake faɗa. Yanzu idan ka gane mara kyau mai kyau, to sai ka saita hanyarka, ka hau kan mai kyau ɗin, kai ta ci gaba da tafiyarka ba tangarɗa.
Masha Allah. To ko za ki iya ƙara masu kallo bayani, wato shawara ko wani ƙarin bayani akan dogaro da kai da kuma yadda za su tafiyar da al'amuransu na yau da kullum, ko da aikin kamfani kake, yanda dai za ka saisaita rayuwanka a matsayinka na mace?
To a matsayinmu na mata, ya kamata kowace mace ta san cewa tunaninta shine zai tsara mata abin da za ta yi na rayuwarta. Ya kamata mace ta san cewa tana buƙatar koyaushe ta tsara abin da ya dace ta yi don ta samu ci gaba. Shi tsarin ba wani abu ba ne, mace ta san me take so, wacce sana'a nake son yi, meye nake ganin zan jajirce a kai, a'a ɗinki ne, a'a kamfanin takalma, gashi nan ana ta yin proudly Nigerian products, a'a saro kayan ne, ko a'a partnership zan haɗa da wasu, musamman 'yan China da ke yawan yin kayayyaki suna kawo, a'a partnership zan yi da Chinese. Duk a cikin wannan abubuwan nake lissafa miki ba wanda bana ciki. Za ta tsara ne, a'a ta dinga samu ana turo mata kaya, ko kuma a'a na gida ne. To shawarar da zan ba mata shine su jajirce da tsara rayuwa. Shi tsarin in baka tsara ɗin ba, faɗuwa kake. Dole sai ka tsara, ka ce to a wannan level ɗin kaza zan yi, a'a zan yi kaza, zan yi kaza.
Kamar yadda nake ta faɗa, ba jari shine sana'a ba, shine zai riƙe miki sana'a ba, ƙarfin jarin ki ko wani abu. Ko yaya kika fara ya fi baki ba gabaki ɗaya. So ya kamata Jajircewa ne da kuma sa ma zuciya cewa za ka iya.
Jajircewanka mata.
Hatsarin shine kawai ka kwanta ka ce ba za ka iya ba. Amma ko yaya ne, in dai ka duba kanka kasancewa eh za ka iya. Duk waɗanda suke yi ba kai biyu ne da su ba. Kowace mace kanta ɗaya ne. Kuma ko me mace za ta zama a sana'a, ta fara ne daga wani guri. Ka manta da wahalhalun da za ka shiga da duk abin da za ta yi, ta shiga kawai ta fara. To shine shawarar da zan ba mata, a dai jajirce, a kuma sa ma zuciya cewa eh, wannan abu shi nake so kuma zan yi a cikin, bari in yi shi.
Masha Allah, mun gode, da fatan idan muka daɗa gayyato ki za ki dawo wannan fage namu na Ginshiƙin Al'umma.
Insha Allah.
Masha Allah. To duka duka masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen shirin nan namu na Ginshiƙin Al'umma, inda kuka ji muka tattauna tare da Hajiya Binta Bukar Dukku, wacce fitacciyar 'yar kasuwa ce mai dogaro da kai. Da fatan masu kallo kun ilmantu da wannan shiri da muka kawo muku a safiyar yau a tashar Farin Wata TV. Sunana Munira Ahmad Abdullahi, nake cewa ku kasance da mu a wani shiri na gaba. Bissalam.